Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai lokacin da Fadila ta dawo da hankalinta kan madubi, ta fara nazarin hannayenta da ƙafafunta da kuma ƙirjinta. Cikin mamaki da fargaba, domin ko kusa ko alama duk shacin zanen nan da aka yi mata ya ɓace, babu su, babu alamarsu. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na rabu da jaraba, Fadila ta ce game da ajiyar zuciya, kana sai ta shafi goshinta. Ga mamakinta sai ta ga kamar ta fara gumi, sannan ne ta lura, ashe ma na'urar sanya ɗaki ba a kunna take ba. Gashi kuma garin ya ɗaure babu iska sakamakon baƙin hadarin da yake haɗuwa. Farida ta sa wani farin mataji ta kora shi tsakanin siraran gashinta, sannan ta miƙe a hankali ta nufi inda makunnar sanya ɗaki take, ta kunna sannan ta dawo gurin zamanta ta zauna. Ta ci gaba da shafe-shafenta irin na mata. Ba ta fi kamar minti 10 da zama ba, sai ta ji iskar na'urar ta fara sanyaya ɗakin. Fadila ta yi ajiyar zuciya a lokacin da sassanyar iskar ta fara ratsa ta. Lokaci guda kuma ta ci gaba da nazarin surorin jikinta a fuskar madubin. Tana yabawa da abin da ta gani, ita kanta ta san kyakkyawa ce. Wata sa'ar ma tana yin kwalliya ne kawai saboda dai wai an ce sabo da gawa da yatsini. Amma Fadila ta san ko ba ta yi kwalliya ba, ita kyakkyawa ce ta gaske. Iskar na'urar sanya ɗakin ta ci gaba da fifita Fadila. Ganin ruwan wankan da ke jikinta ya fara bushewa, sai Fadila ta matso wani tattausan farin mai daga cikin wata doguwar roba mai kamar jallo, ta fara shafawa a hannuwanta, sannan sai saman gwiwoyinta zuwa sangalalin ƙafafuwanta. A lokaci guda kuma tana sake nazarin jikinta a fuskar madubin, sannan ne ta ga abin da ya sa numfashinta ya tsaya cak baki ɗaya. A zanar ɗau tun daga kan hannayenta da ƙirjinta zuwa kan cinyoyinta. Zanen ƙunshin nan ne na surorin furanni baƙi siɗik ya bayyana a fili, abin gwanin ban sha'awa. Sai dai kuma Fadila bata san daga ina wannan zanen ya bullo ba. Na shiga uku, Fadila ta ce a firgice, gami da dafe ƙirji lokaci guda kuma. Ta ɗauke fuskata daga kan madubi a tsorace, ta dubi sassan jikinta a zahiri, har yanzu zanen ƙunshin na nan rangaɗaɗau a jikinta. Ba wai madubin ne ke faɗa mata ƙarya ba. Na shiga uku, wayyo Allah! Fadila ta faɗa cikin ƙaraji sa'ar da ta fara ja da baya da baya a tsorace, tana barin jikin madubin. Baki shiga uku ba matata, ki kuma ba a hankali, kada ki taka ni, dan gani nan tsaye a bayanki, gaskiya ina yabawa da abin da na aura. Wata busasshiyar murya ce ke faɗa daga bayan Fadila. Fadila ta rufe baki domin ihu, ma ihun ya kasa fita daga cikin maƙogaranta. Ta juya ta dubi bayanta cikin tsananin firgici, wayan ba kuwa. Wane ne? Fadila ta tambaya cikin wata murya da ta kasa ganewa ko ta ci. Wani mai sha'awar suran jikinki ne. Zanen ƙunshin nan ya karɓe ki, ba zan taɓa daina ƙaunarki ba, muddin ina kallonsa. Aka sake kecewa da wata kakkausar dariya, sannan sai farin hayaƙi ya turniƙe a cikin ɗakin. A can wani ɓangaren na sararin samaniyar birnin Kano, aka saki rugugin aradi mai ƙarar gaske. Fadila ta toshe kunnuwanta sannan ta faɗi rubda ciki a kan tattausan kilishin da ke da banɗakin nata. Fadila ta farka a firgice daga nan nauyin baccin ruɗanin da ya ɗauke ta, sannan hankali ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta da ke ajiye a kan gado.
Kusa da ita. Ta duba a lokacin ƙarfe 8:40. Nan da nan sai Fadila ta miƙe zambur zaune. A tsorace tana waige-waige a kan faffaɗan gadon nata. Wai na Faisal ne, me hana shi dawowa har yanzu? Shi da ya ce ƙarfe 8 zai dawo? Tambayar kenan da ta fara yi wa kanta. Sannan ne abubuwan da suka faru a yammacin yau suka fara dawowa ƙwaƙwalwarta. Ita kanta Fadila bata san ta yadda aka yi ta kawo kanta cikin ɗakin kwanansu ba daga cikin falon gidan. Abin da kawai za ta iya tunawa shine bayan farin hayaƙin nan ya washe, ta laɓaɓa a tsorace ta faɗa kan gado, ta fashe da kuka bata san sa'ar da bacci ya ɗauke ta ba. Fadila ta muskuta akan gadon a tsorace. A daidai lokacin ne ta ji an sake sakin wata ƙatuwar tsawa, sannan sai ta ji ruwan sama ya fara sauka a jikin tagogin ɗakin nata. Fadila ta sake kallon lokaci a jikin wayarta, 9 saura minti 5 sannan ne Fadila ta yanke shawarar ƙarshe a ranta. Tabbas in har taran dare ta yi Faisal bai dawo ba, to koma me zai faru, ko me aljanan nan zai yi mata, sai dai ya mata, amma ficewa daga wannan gida za ta gara ta koma gidansu. Wani zazzafan hawayen takaici ya fara tsartuwa akan kumatun Fadila. Yaya kwana ɗaya kawai a gidan masoyin nata, duk wannan bala'in zai ta faruwa a kanta? Ta tambayi kanta, sannan ta ɗauki wayarta ta fara buga lambar Faisal. Kwata-kwata, tsoro da fargaba sun raunana tunaninta. Abin da ya kamata fa a ce ta yi kenan tun ɗazu. Ta neme shi a waya domin ta san inda yake. Ta fara danna lambar kenan sai ta ji an ƙwanƙwasa ɗakin, sannan aka fara turowa zuciyar Fadila ta harba tsakanin haƙarƙarinta. Nan da nan ta jefar da wayar ta nufi ƙofar ɗakin. Gani nan dalin, bari na buɗe maka. Fadila ta faɗa a lokacin da take gudu-gudu sauri-sauri, murya tana rawa. Fadila ta yi suman farin ciki a daidai lokacin da ta riski Faisal a tsaye a bakin ƙofar, sai kawai ta fashe da kuka. Nan da nan Faisal hankalin sai tashi, yake tambayar ta me yake faruwa. Kaɗan ya rage Fadila ta faɗa masa abin da ke faruwa, to sai kuma ta yi tunanin mai yiwuwa ma in ta faɗa masa ya ce ko zautuwa ta yi a daidai wannan lokaci. Sai kuma Fadila ta tuna da zanen ƙunshin da ya dawo jikinta. Gaban ta kuma faɗuwa. Shin yanzu idan Faisal ya tambaye ta inda aka yi mata ƙunshi ta ce da shi me? Ita dai ta san ba zai yiwu ta ce da shi ba bayan ya fita ita ma ta fice domin a yi mata zanen ƙunshi ba. Wannan na iya harzuƙa shi domin ta san zuciyar Faisal. Kin yi shiru kina kallo na, kukan me kike yi? Faisal ya ce da tattausan murmushi lokaci guda kuma ya dubi hannuwanta kamar zai kama. Ko da Fadila ta duba hannayen nata sai ta ga zanen kunshin ya ɓace, babu shi, babu alamarsa. Jikinta ya ɗauki rawa, sannan sai ta yi ajiyar zuciya ta kalli Faisal ta ce a tausase, Rashin ka ne sa ni kuka, idan me zaka tafi ka bar ni, kai da ka ce da ka yi wa abokanka ban gajiya zaka dawo ƙarfe 8. Dubi agogo yanzu ƙarfe nawa kenan? I'm sorry, I'm sorry. Faisal ya bata haƙuri cikin harshen Turanci, sannan kuma sai ci gaba da lallashinta. Ango da amarya na kwance abinsu cikin kwanciyar hankali, bugun zuciyoyinsu na bugawa lokaci guda da daƙiƙar agogon da ke makala a bangon ɗakin. A daidai lokacin da agogon ya buga ƙarfe 12 dare, wayar Fadila da ke gefen gadonta ta ɗauki ruri. Fadila ta farka a firgice, ƙirjinta na harbawa gami da tsaki da kuma nadamar me yasa tun farko bata kashe wayar ba. Fadila ta ɗauki wayar ta kara a kunne. Hello, wane ne? Fadila ta tambaya. Hello, my darling, mijinki ne Faisal. Da Allah ki haƙuri, yanzu zan dawo, wallahi gida na je na tarar da mama ba ta da lafiya shine muka kai ta asibiti. Amma gani nan yanzu zan zo. Fadila ta ji kamar wata ƙatuwar katanga ta faɗo mata tsakiyar baya. Fadila ta dubi inda mijin ke kwance a kusa da ita, sannan ta dubi kan wayar a tsorace. Kaga malam, ni fa matar aure ce, ga kuma Faisal ɗina a kwance kusa da ni. Aka kyalle-kyalle da wata tattausar dariya a can ɗaya ɓangaren, aka ƙara cewa, haba darling, na fahimci har yanzu fushi kike yi da ni, ki haƙuri gani nan zuwa. Fadila ta ji kamar ta rintuma ihu, tabbas muryar Faisal ɗinta ne. Muryarsa take ji a can ɗaya ɓangaren. Nan da nan yawun bakinta ya kafe ƙaf, sa'ar da ta ga sunan Faisal ɗin ne a saman wayar tata. Faisal, don Allah kai ne da gaske? Fadila ta faɗa a tsoraci yayin da take kallon ɗaya Faisal ɗin da ke kwance a kusa da ita. Kun hana ni barci da shegen surutunku, wai ku masoya, an faɗa miki shi kaɗai ne yake son ki? Idan ba barin ɗakin nan ne ba, ba za ku barin na yi barci ba. Faisal ɗin da ke kwance a kusa da ita ne yake wannan bayanin cikin kakkausar murya. Yana gama faɗin haka sai farin hayaƙin nan ya turnike cikin ɗakin. Wayar da ke hannun Fadila take Ta subuce ta faɗa a ƙasa. A can ɗaya ɓangaren kuma Safiya ta nufi hanyar da za ta kai ta filin da aka tanada don ajiye motocin ɗalibai. Suna tafiya suna waige-waige, suna ɗaga wa juna hannu. Cikin sauri tana tafiya, gabanta na faɗuwa, ƙafafunta na har harɗewa, ta bi Kabir a baya. Kabir! Farida ta kira sunansa cikin wata rarrauniyar murya a daidai lokacin da suka kawo kusa da wata ‘'yan rumfa da ɗalibai ke hutawa. Kabir ya jiyo cikin mamakin jin muryar mace ta yi kiran sunansa. Ah, Farida, ke ce har yanzu baki tafi gida ba? Kabir ya ce da ita sa'ar da ya juyo. Ina nan ban tafi ba tukunna. Farida ta ce da shi game da ɗan yin shiru domin ta lura kallonsa ya tafi zuwa hannayenta. Kai nake jira tun ɗazu ina can a zaune. Kai nake jira tun ɗazu ina can a zaune. Farida ta faɗa masa lokaci guda kuma ta nuna masa ƙarƙashin bishiyar da ta baro. Haba, haba Farida, amma kuma kika ƙi min magana? Wallahi ban ganki ba. Farida ta sunkuyar da kai. Naga kuna hira mai daɗi ne, shine nace bari in jira ka dan kada na ɓata muku hirar taku. Haba dai, ai da ma kin zo. Ba wata hirar kirki muke yi ba, maganar jarrabawa kawai muke yi. Wadda ta ɗago kai a yatsine ta dube shi ta ce, "Ah, jarrabawar bana har da su sa alewa a bakin budurwa? Lalle bana mamakin jarrabawar nan, sai a bar wasu sha zuma mu." Kabir ya fashe da dariya ya ce, "Kai, lalle Farida kin sa min idanu yau." Farida ta waiga hagu ta waiga dama, bata hangi kowa a kusa da su ba. Sai daga can ɓangaren shiga ɗakin kwanan ɗalibai take iya hango kawunan jama'a jifa-jifa. Hakan shi ya ƙara mata ƙarfin gwiwar matsowa kusa da Kabir ɗin nata, ta yadda har yana iya jin numfashinta. Fuskar ta dab da tasa, ta dube shi ido da ido ta ce, "Kabir, me yasa kake guduna, ko dan kaga na mutu a kanka?" Kabir ya ɗago kai ya dubi Farida cikin mamaki da kaɗuwa, amma da yake ƙwararren mayaudari ne, bai bari ya nuna mata kaɗuwar ta sa fuskarsa ba. Abin da ya bashi mamaki shine kama hannunsa da ya ga Farida ta yi, ya san cewa lallai wannan ba al'adar Farida ba ce ba. Ita dai ka barta da sauya samari kamar diga, amma shashanci ba aikinta ba ne ba. Tsawon lokaci suna tsaye a haka, Kabir ya ajiyar zuciya, kana idanuwansa suka yi duba zuwa hannayenta a karo na biyu. Ba gudun ki nake yi ba Farida. In ba gudu na kake yi ba, me yasa ka daina kira na a waya? Kuma sai in neme ka in rasa, amma da na ganka sai in ganka tare da Safiya. Farida ta ce, sannan sai ta dafa hannayensa. Kabir ya ji wani irin sanyi ya ratso daga hannun Farida ya soki hannuwansa, kamar an riƙe shi da hannun ƙanƙara. Ke? Ya na ji hannuwanki sanyi ƙarau haka? Sanyi fa kace? Farida ta dube shi cikin mamaki. Ka gani hannuna ɗumi ne ma da shi, sai dai ko in hannun Safiya ne ke da sanyi. Kabir ya yi murmushi ya ce, "Kinga, dan Allah mu bar wannan zancen ya wuce, daga yau in Allah ya so, kin zama ta my only one. Ka dai faɗi gaskiya, Safiya fa?" Kada ki damu, wannan shirmenta kawai take. Kabir ya faɗa a cikin zuciyarsa, kuma yana cewa wannan ma rabo na minallahi ne, wai tsuntsu daga sama gasasshe. Kai, amma fa zanen ƙunshin nan naki yayi bala'in kyau. A ina aka yi miki? Kabir ya faɗa a fili. Take gaban Farida ya faɗi cikin sauri ta duba hannayenta. A iya sanin ta zanen da ke hannunta ko baƙi bai yi ba, amma sai gashi yanzu rangadadau yayi baƙi irin da shi kamar yanzu aka zana. Wata ƙanwata ce timun. Farida ta yi masa ƙarya a tsorace. Kabir ya lura da sauyin yanayi na lokaci guda kan fuskarta. Don haka cikin sauri sai ya saki hannuwanta. A zuciyarsa yana cewa ba hankali ɗan samari. Wannan farin shiga ce, ba irin su Safiya ba ce. To yanzu yaushe za mu sake haɗuwa mu tattauna sosai? Farida ta dubi zanen da ke hannunta tsorata ta ce, "Duk lokacin da kake so. Mu haɗu gobe a filin fakin idan mun tashi daga makaranta. Sai na kai ki gida, kin ji?" Tunda Farida ta zo jami'ar Bayero bata taɓa bari wani saurayi ya kai ta gida ba, domin kullum direban gidansu na nan yana jiranta. Amma gudun kada ta ɓata wa Kabir rai, sai ta ce, "Ba komai, mu haɗu goben." To shikenan, sai mun yi waya. Kabir ya ce yana kallanta ɗauke da murmushin yaudara a fuskarsa. Za ka kira ni a waya idan na je gida? A to me zai hana Farida ta? Cikin farin ciki Farida ta nufi inda direban babanta, Baba Ali yake jiranta, sai dai kuma duk wannan farin cikin kafin ta zauna a bayan motar ne, domin tana zama ta kalli hannayenta.
Sai ta nemi baƙin zanen ƙunshin nan sama da ƙasa ta rasa shi. Na shiga uku na lalace, Farida ta fashe da kuka a tsorace. Baki shiga ba matata, ke da ne miki gata, in na fito miki da adanki a gaban wanda kike so. Wata kakkausan murya ta ce da ita daga can sama. Wayyo Allah na, wa yake magana? Farida ta tambaya tana waige-waige a bayan motar. Wa kika je magana? Direban babanta ne, Baba Ali ya tambaya yana kallanta a cikin tsananin mamaki. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 da mintuna, direba Baba Ali ya kawo Farida cikin jami'ar Bayero. Dan Allah Baba Ali, idan ka koma gida, ka ce da mama sai wajen magariba za mu tashi kaji? Ka ce da ita kuma wata ƙawata ce za ta dawo da ni. Farida ce take faɗin wannan magana, tana kallon dattijo Baba Ali a tausashe. Ba sai na dawo ba kenan? Baba Ali ya tambaya cikin sauri. Farida ta gyaɗa masa kai ta ce, eh, ba sai ka dawo ba, kuma dan Allah idan baba ya dawo da wuri, ko da yake dai na san me yiwa jirgin yamma zai biyo daga Abuja, amma idan ya dawo kafin nan sai ka neme ni a waya dan in sani, ka ji Baba Ali? Baba Ali ya ɗan yi jim yana duban sitiyarin motar da ke gabansa. Sai dai fa kin san wayar tawa sati 2 babu komai a cikinta. Kwandala ɗaya ce da ‘'yan kwabbai suka rage da su nake ɗan flashin. Jin haka ke da wuya Farida ta fahimci abin da yake nufi cikin sauri, ta buɗe jakarta ta zaro ₦500 guda biyu, sabbi kar babu kolan ƙwasa ta miƙa masa. Ga wannan ka sa katin har ma sai ka sai goro ko? Eh yawwa ‘'yata, ko kefa? Ai yana zuwa zan faɗa miki, kuma ina ganin ma ba sai na kira ki ba, idan ya tambaye ki zan iya cewa da shi sai wajen 8 za ku tashi. Zan koma in ɗauko ki, na san ba zai damu ba. Yauwa Baba Ali, na gode, Farida ta ce, sannan sai ta buɗe ƙofar motar ta fice cikin sauri, ta nufi inda ɗakin ɗaukar darasi yake. Nan da minti 40 za su fara ɗaukar darasi. Dattijo Baba Ali ya bi ta da kallo yana yabawa da abin da ya gani a cikin zuciyarsa, tun tana ƙarama yake ƙaunar ta a ransa, sannan a hankali tana girma har zuwa yanzu da ta gama girmewa duk wani mafarkinsa. A karo na farko a rayuwarsa sai Baba Ali ya ji ya fara tunanin ina ma a ce saurayi ne shi ɗan shekara 25 ko 30, da babu abin da zai hana shi neman auren Farida. Baba Ali na tattare da masaniyar cewa duk watan duniya sai Farida ta sauya sabon saurayi, ya kuma lura da hakan ne da irin samarin da karraka ta zuwa wajen motarsa yau. Yau idan ya ganta da wancan ɗan tsololan, bayan sati 2 ko 3 kuma sai ya ganta da wannan ɗan lukutin. To amma har yanzu kullum ya fi ganin laifin samarin, domin ya yi imani da cewa da a ce shi ke da wannan ƙananan shekaru kamar nasu, to da babu yadda za a yi Farida ta gagare shi. Shekaru 30 da ɗoriya da suka gabata, Baba Ali tsohon direban babbar mota ne ta ɗaukar shanu daga arewacin Najeriya zuwa kudancin ƙasar nan. A zamanin da yake da sauran ƙuruciya, mayan ƙarfe abokansa direbobi 'yan bariki suke kiransa. Domin a tarihinsa ba a taɓa ganin karuwar da ya tsaya da ita ba tare da ya ɗauki hankalinta ba, ko da kuwa ba shi da kokobo, sai ta saurare shi domin Allah ya hore masa iya zance. Yana ɗan shekaru 40 a duniya wani babban haɗari ya ritsa da shi a hanyar Ikko. Shi kaɗai ya rage bai mutu ba a cikin motocin shida da suka yi ta haɗuwa da juna. Amma dai ya tare a asibiti da karaya 5, sai da ya shekaru 2 baya tuƙi. Bayan ya warke ne a lokacin, wani babban amininsa tsohon direba an dace shi ne tsatse ne, ba kamar sa ba, ya haɗa shi da kwamishina Ilyasu na Gambo, wanda ya kasance mahaifi a gurin Farida, yau kimanin shekaru 12 kenan, yana aikin direban Hajiya da 'ya'yanta. Baba Ali na nan zaune a cikin motar a filin fakin yana kallon Farida har sai da ta ɓace, sannan sai tuka motar ya nufi ƙofar fita daga cikin jami'ar cikin takaici. Me zai hana ka dawo ɗaukar ta in ya so sai kai duk abin da kake so? Wannan kururuwar shedan ce a cikin kunnensa yana daɗa ƙarfafa masa gwiwa kan aiwatar da wani tsohon ƙuduri da ya daɗe yana yawo a cikin zuciyarsa tun sa'ar da ya fahimci Farida ta zama cikakkiyar mace. A kullum Baba Ali idan ya dubi Farida sai ya fara tunanin me zai hana idan ya samu dama kawai ya mata fyaɗe ya gudu abinsa. Dama tuni wannan aiki ya ishe shi domin ɗan abin da ake biyansa ba isarsa yake yi ba. Abin da ya kamata in yi kenan. Baba Ali ya daɗa jaddadawa a cikin zuciyarsa. Tun ya gama lissafin inda zai tsere, domin an fi shekaru 3 wani tsohon abokinsa da ke zaune a Ikko na yi masa tayin sayar da ƙwaya. Wahalar banza kake yi, wannan sana'ar tamu tafi wannan direban hajjar. Kana ta wahalar banza, Yanzu da ƙarfinka ya gama ƙarewa, za su sallame ka shi kenan ka shiga uku. Baba Ali yawa kansa murmushi sa'ar da ya tuno kalaman tsohon abokin nan nasa, tabbas wahalar banza nake yi, amma yau ɗin nan zan karɓi ladan aikina na ƙarshe in bar musu tsiyarsu. Baba Ali ya faɗa wa kansa. Abin da ya rage kawai yanzu shine idan magariba ta yi, na yi mata waya in ce ta tsaya, Baba ya ce in zo in ɗauke ta. Wani busasshen murmushi irin na ‘'yan duniya ya subuce masa cikin nishaɗi, sai ya zura hannunsa a cikin aljihu domin ya ɗauko sigari, abin da bai taɓa yarda ya sha a gaban ubangidan nasa kwamishina ba. Sa hannunsa ke da wuya cikin aljihu, sai ‘'yan yatsansa suka ci karo da sabbin takardun kuɗin da Farida ta bashi. Ga mamakin Baba Ali sai ya ji kuɗin sun yi sanyi ƙararai da su. A daidai lokacin ne ya kawo wani ɗan cunkoson motoci da ke unguwar Rijiyar Zaki.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Bevinice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.